Shin kana da wata damuwar da take damunka? Shin kana da wata cutar da kake neman waraka daga gare ta? Dan uwa, shin kana neman yalwar arziki da buɗi da fatahi daga Allah Subhanahu wata'ala? Dan uwa, babu mamaki kana da wani abun da ya sarƙaƙe tunaninka, kana neman mafita a kai, kana neman agajin Allah Subhanahu wata'ala da taimakonsa. Ƙila ka fuskanci wani kasuwanci ne, ƙila wani aiki kake nema, ƙila wata kwangila kake nema, ƙila dai wani abu na rayuwa da ka sa a gaba. Shin ko ka san daga cikin hanyoyin da za ka yi saurin samun wannan abun da kake nema, hanyar da tana tare da kai a cikin gidanka, hanyar da zaka a cikin motarka akwai ta, hanyar da a gefen gadonka akwai ta, hanyar da a falonka akwai ta? Wace hanya ce wannan? Lizimtar karanta Ƙur'ani. Ɗan uwa, karanta Ƙur'ani wata babbar ƙofa ce da idan Allah ya buɗe maka ita, to ba za ka gushe ba kana ganin taimakon Allah da agajinsa da taimakonsa da buɗinsa, sawa'un akan abin da ya shafi aikinka ne, kasuwancinka ne, wani abu ka fuskanta, a'a, wasu abokan gaba da magauta ne suka saka a gaba. To duka daga cikin hanyoyin da cikin sauƙi za ka samu buɗin Allah da agajinsa shine lizimtar karanta Ƙur'ani. Babbar hujja a nan ita ce faɗin Allah Subhanahu wa ta'ala: "Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak, wallahu yuqaddiru al-layla wan nahar, alima an lan tuhsuhu fataba alaykum, faqra'u ma tayassara min al-Qur'an, alima an sayakunu minkum marda." Allah ya ce Allah ya san a cikin ku akwai wanda ba su da lafiya. Wa akharuna yadribuna fil ardi, wasu daga cikin ku kuma suna nan suna gogoriya wajen kasuwanci da neman fatahi da buɗin Allah. Wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah, wasu kuma suna da'awa ne, suna yaƙi a fagen fama domin ɗaukaka kalmar Allah. Duka sai Allah ya ce: "Faqra'u ma tayassara min", ku karanta abin da ya sawwaka daga Qur'ani. Malaman Qur'ani suka ce dalili da yasa Allah ya ambaci karanta Qur'ani a nan, daga cikin dalilai shine mara lafiya da mai neman kasuwanci da mai neman buɗi da mai neman Allah ya taimake su akan abokin gaba, dukkansu daga cikin hanyoyin da za su bi su samu nasarar Allah da taimakonsa shine lizimtar karanta Qur'ani. Abin da ke ƙara tabbatar da wannan shine a farkon surar, dama Suratul Muzammil ne, Allah yake cewa: "Qumil layla illa qalila, nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila." Sai aka ambaci karanta Qur'ani musamman. Ina ma da za a ce karanta Qur'ani nan a cikin duhun dare ne, ma'ana cikin dare mutum yake karantawa, ya bi shi da addu'o'i da roƙon Allah akan a yaye masa wata cutar da take damunsa, cutar nan ta zuciya ce, cutar nan ta jiki ce. To cikin sauƙi da taimakon Allah mutum zai samu wannan in ya bi wannan hanyar bayan bin hanyoyin da suka kamata. A'a, kila kasuwanci ne, buɗi mutum yake nema, riba kasuwancin ka ya haɓaka, a ƙara samun kwastomomi a shaguna da wajajen kasuwanci. Duka daga cikin hanyoyin da za a bi shine a lizinci karanta Ƙur'ani.